Barkanmu da dare, ina muku fatan alkhairi mutanen wannan channel tamu mai albarka. Sannan a wannan dare zan nuna muku hanyoyin da ake gano meme tokens masu potentials a cikin Aave.ai. Abin da nake buƙata da ku shine ku liking, ku subscribing, ku yi share, kada ku mance. Kuma me ku kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, saboda ta haka ne za mu gane, za ku fahimci wannan karatu mai muhimmanci na yacce ake gano meme tokens masu potentials. To, abin da ake fara kallo a tokens da yake da potentials, na farko shi akwai abin da narrative, wanda narrative yana nufin dalilin da ya sa aka ƙirƙiri wannan project ɗin, wanda wannan dalilin shine zai sa investors su zo su zuba wa wannan project ɗin kuɗi. To yanzu na farko za ka shigo cikin Aave.ai. Idan ka shigo cikin Aave.ai, nan gurin an sa home, nan kuma an sa market. To sai ka taɓa gurin da aka sa market. Idan aka zo gurin da aka sa market, me ake nufi da meme tokens? Meme tokens ana nufin tokens da aka ƙirƙire shi da meta na animal, kamar tsari na hotunan dabbobi, kamar kare, kamar mage, kamar kifi, kamar dorinar ruwa, kamar doki, kamar jaki da shauransu dai. Wannan su ne. Sannan a ciki wani meme tokens ne suka fi potentials, wani narrative ne ya fi potentials, wanda me akwai wanda ake cewa meme tokens wanda community suke backing, akwai meme tokens wanda influencers suke backing, sannan kuma akwai meme tokens wanda yake plus AI, kamar shine a ce meme tokens wanda yake a ce Pepe AI, a ce Doge AI, kun gane, a ce Shib AI, a ce Floki AI, a ce Dog AI, kun gane, Doge AI, AI Doge, duk irin waɗannan shi ake cewa AI plus meme, kun gane. Sannan a cikin meme wanne ne yafi potential? Shine wanda yake kamar da hoton dabbobi da sauransu dai, kun gane. Yanzu za mu gano yaya wannan tokens ɗin suke da potential. Yanzu ga wannan tokens ɗin na farko, kun ga meme ne. Sannan ga wannan ZRC, shi ma na farko meme ne, hoton mage. Sannan ga wannan shi ma meme tokens ne akan Sol. Sannan ga wannan Bear, wannan Bear shi ma meme tokens ne. Sannan ga wannan, ga AI Sloth ɗin nan, shi ma meme ne plus AI. Ga AQC, wannan shi ma meme ne plus AI. Sannan ga wannan. To yanzu na farko za mu ɗauki a misali wannan AQC ɗin, mu gwada yin analysis a kansa. Na farko wannan tokens ɗin mai suna AQC, idan muka kalle shi za mu ga kwanan shi 150. Kun gani, kwanan shi 150, sannan yana da market cap dala 774,000 ko. Sannan yana da holders, yana da okay, yana da holders 1,224. Sannan wannan alamar increase ɗin yana nufin akwai, kun gane, akwai kamar probability na me za a samu pumping akan wannan project ɗin. Shine wannan increase ɗin. Kun gane, increase ɗin nan alamu za a samu pumping a wannan project ɗin. Kun gane, za ka iya ka tsuke haka ko ka mai da shi one hour time frame sai ka tsuke haka. Kun gane? To amma yanzu abin da za mu yi, ba lallai mu gwada da wannan ba, bara mu ɗauki wanda bai daɗe ba mu gwada da shi. Ba ma son mu ɗauki tsoho. Yanzu a misali bara mu ɗauki wannan tokens ɗin, wannan wanda yake na farko yana da holders mutum 1,993. Kun gane? Sannan kuma awarsa 18. Sannan ya yi nan gurin, nan gurin yana nufin idan kana so ka ga ainihin tokens ɗin da dev ya yi rug pull, to sai ka taɓa nan gurin. Idan ka taɓa nan gurin za ka gani, kun gani, dev ɗin ya taɓa yin rug pull ɗin tokens da dama. Kun gani? To amma me wannan ba wai shine yake nuna rashin trust ba. Sannan nan insiders, wanda suke da masaniya akan wannan project ɗin. Sannan nan gurin aka ce cable, wanda suke group na traders da suke shiga tokens idan yayi sama su yi wannan. Sannan phishing, idan aka ce phishing ana nufin ko dai an taɓa yin scamming, akwai wasu traders a ciki wanda an taɓa yin amfani da wallet ɗinsu wajen scamming ɗin mutane. Idan aka ce bundles, ana nufin dabara da aka yi wajen ɓoye wannan project ɗin.
Domin idan price ya tashi a yi manipulation. To sai nan gurin kuma wajen details shine na farko abin da aka fara dubawa domin ka ga dalilin da ya sa aka ƙirƙiri wannan project ɗin. To sai ka taɓa wajen details ɗin nan. A nan ne za ka fara gani. Yauwa, ga shi nan aka ce S small cycle. Ok, CLYDE dai is a community driven token. Wannan tokens ne na community. Kun gane? Meme tokens ne wanda community suke backing ɗin shi. Kun gane? Aka ce featuring monkey mascot, kamar biri ma aka kwaikwaya aka ƙirƙiri wannan, associated with an upcoming desktop clearing AI assistant. To wannan tokens ne da ya haɗa narrative guda biyu. Na farko ya haɗa narrative na meme, sannan ya haɗa narrative na AI. Kun gane? Na AI. Sannan kuma me meme tokens ne wanda community suke backing ɗin shi. Sannan airdrop, an yi airdrop for holders, this enhancing community engagement. The token is trending on the heat map, indicating growing interest. Kun gani? Sannan tokens ɗin yana daga cikin wanda suke trending a heat map, wanda mai ya nuna mutane suna son shi. Sannan the project has low team ownership. Sannan tokens ɗin community, team ɗin tokens ɗin gaba ɗaya 5% suka riƙe. Kun gane? Sannan major holders are diversified with no single address exceeding 20, supporting security. Sannan aka ce kaf cikin holders ɗin babu wani wanda yake riƙe da percentage da ya above 20. To idan muka duba wannan, za mu ga narrative ɗinsa mai ƙarfi ne, tunda an ce meme ne kuma plus AI. To yanzu abin da aka zo ka duba, sai ka zo nan ka duba wajen, idan ka duba wajen holders, akwai abubuwan da ake la'akari da su a nan gurin. Idan aka ce nan gurin 24 hours buyers, idan kana so ka ga 24 hours buyers, kun gan su nan. Su ne buyers na 24 hours da suka yi ta siyan project ɗin. Nan kuma idan kana so ka ga wanda suka siyar, 24 hours sellers. Sannan nan gurin kuma dev kenan, shine wanda ya ƙirƙiri wannan project ɗin. Kun gani, guda miliyan 51 ya riƙe kamar yacce suka faɗa, 51%. Kun gane? Sannan yana cikin PNL ɗin dala 14,000, dala 27,000 da wani abu, wanda mai bana tunanin ya da wannan project ɗin. Sannan sai wajen bonding curve ɗin nan. Idan aka ce bonding curve, me ake nufi? Idan aka ce bonding curve ɗin nan, ana nufin kamar yanayin probability na irin abin da zai kasance a cikin wannan project ɗin. Idan aka ce akwai kamar irin 30 to 50, to wannan project ɗin ana sa ran akwai tashi. Idan aka ce akwai 60, 70 to 90, ana nufin wannan project ɗin zai yi ƙasa saboda ya kai all time high ɗinsa. Sannan a cikin project ɗin akwai smart trader mutum ɗaya, kun ga wallet ɗinsa, akwai KOLs mutum takwas, akwai whale mutum biyu, sannan akwai insiders mutum biyu. Sannan nan gurin expand, idan aka kai buɗe za ka ci gaba da dubawa ka gano cables. Sannan akwai phishing a ciki. Kun gane? Duk gasu nan, sannan phishing gasu nan. Sannan nan gurin kuma idan kana so ka rufe. Kun gane? To sai ka dawo nan gurin wajen all ɗin nan. Wajen all ɗin nan sai ka dawo shi. Kun gane? Sai ka dawo wajen yauwa. Sai ka taɓa wajen, sai ka taɓa nan wajen, sai ka dawo ƙasa yauwa. Sai ka zo nan gurin wajen transactions. Abin da ake so ka duba a transactions, ka duba yanayin, bacin ka duba narrative sai ka duba transactions domin ka gano adadin buyers da sellers wanne ya fi yawa. Bacin ka duba buyers da sellers ka ga wanne ne ya fi yawa. Na biyu, sai ka zo nan wajen details. Idan ka zo wajen details sai ka duba ka gani. Za ka yi searching ɗin wannan project ɗin ne a Twitter domin ka gano yacca project ɗin yake da engagement, yanayin yacce yake samun comment, da yanayin yacce yake samun liking, da yanayin yacce project ɗin yake samun retweet, da kuma me ma mutane suke cewa akan wannan project ɗin. To yanzu ta yaya za ka gane? Abin da za ka kalla nan gurin, za ka kalla da nan gurin, sannan da nan gurin, sannan sai ka taɓa ka ga me ake cewa nan gurin, sannan sai ka gani me ake cewa akai akai akan project ɗin. Kun gane? Sannan bacin duk ka gama duba wannan abubuwan, sai ka buɗe shi a Telegram ko kuma a Dexscreener domin ka gano project ɗin yana da holders. Sai ka zo nan wajen history. Okay, yauwa, history. Sai ka duba nan wajen risk.
Domin ka gano mutum nawa ne, yaya project ɗin yana da wani hatsari, yana da hatsari kamar irin mintable, freezable, metadata da sauransu. To bacin ka duba wannan abubuwan, sai ka dawo nan wajen market. Idan ka dawo wajen market, sai ka kwafi address ɗin. Idan ka kwafi address ɗin, abin da za ka yi shine, ok, mun kwafi address, sai ka kwafi address gashi cikin Telegram. Idan ka zo cikin Telegram, akwai abin da za ka duba. Abin da za ka duba shine za ka duba ka ga idan suna da Telegram, sai ka duba cikin Telegram ka ga menene perspective, menene kamar fahimtar mutane akan wannan project ɗin. Idan ka duba ka gani, ka ga perspective na mutane fahimta ne mai kyau, sannan kuma suna da engagement mai kyau, suna da community mai ƙarfi a Telegram ɗin. Tunda an ce project ne wanda community suke backing ɗin shi. Sannan sai ka duba X handle ka gani, X handle ɗinsu suna da community mai ƙarfi wanda suke sharing ɗin project ɗin. Sannan akwai kamar a ce akwai sharing, ana sharing ɗin project ɗin a kai ko kuwa. Yauwa, sai ka yi pasting. Sai ka yi pasting ɗin shi haka. Sai ka yi pasting ɗin shi haka domin ka gano, ok. Sai ka gano me. Yauwa, na farko ka gani gashi holders 2,000, sannan top holders 17%, sannan peak holders ka ga dev ɗin 5% har yanzu bai siyar ba. Yaya za ka yi nan gurin? Sai ka zo nan gurin, sai ka duba X handle ɗinsu. Idan ka zo ka duba X handle ɗinsu, a nan ne za ka ga me community suke cewa a kansu. Sannan kuma suna samun engagement kyau, suna da community value. Menene artificial intelligence. Ka gani, za ka ga suna da community mai kyau. Sannan sai ka duba ka tabbatar suna posting akai akai. Kun gani ba sa posting akai, inda matsalar take. Sannan sai ka duba ka ga me comment ake cewa da like. To bacin ka haka, sai ka buɗe chart ɗin shi a wannan domin ka gano. Sai ka zo nan wajen holders da aka je, sai ka je ka duba top holders percentage nawa suke riƙe da shi. Shi kenan, sai ka sami entry. Mun gane? Wannan shine ƙarshen bidiyo. Sannan a bidiyo na gaba, Allah ya yarda, akwai yacce ake nemo AI signal. Akwai yacce ake nemo AI signal akan Binance Smart Chain, shi ma using OKX wallet.